To kuma haka sahabbai suka gamsu Allah da shi. Sai wani banza a shekara ta 2025.
Allahu akbar.
Ɗan demokuraɗiyya. Ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya. Ƙarƙashin jagorancin Amerika da Faransa. Su ne manya, su suke faɗa ana ji, ‘yan iskan duniya. Sai ce shi bai gane ba wannan abin yana da gyara. Dan ba mu da aikin yi mu tsaya wancan banza ya mana gyara, shi kanshi in ka ce za ka gyara shi ka shiga da
Gyaran kanshi kawai.
Shi karan kanshi ba a gyara nake. Ka taɓa ganin mara abu yayi abu?
A'a.
Yanzu tun da ake an taɓa kai maka kukan kwartar banda ta fashe?
A'a.
Ana rama ka taimaka gudun nan ya kamata a sa mashi lilon. Ba hanya garin ku bace?
Hayar garin mu.
Yau su mutanen ba su da hankali, in sun gaya maka ba gara ma su gaya ma akuya ɗaure duk ɗaya ne. Yadda ba ta yi ba ba ka yi ba. Wa ake gaya ba? Wanda zai iya abu. To ka taba ganin wanda bai abu an ce abu, wanda ba gyararre ba shi zai zo gyara? Yanzu mutanen da Allah ya zaɓe su, ya maida su annabawa manzanni, ya aiko su da wannan addinin, ya ce wannan ƙur'anin, wala qad yassarna alqur'ana lizikr, na kore muku wannan ƙur'anin dan ku wa'azu, ku gane, ku fahimta. Na sauƙaƙe shi, na aiko muku annabi da tubayyana linnasi. Ya kai manzon Allah, ka saurari karatun alƙur'ani, za mu tara maka shi. Summa inna alaina bayanuhu.
ثم إن علينا بيانه.
Bayan mun karanta maka alƙur'anin ka ji tilawa ka har da ce, to bayanin yadda za a yi aiki da alƙur'anin ba a ƙur'anin da yake daban yake. Wahayi aka yi, su ne sunnar manzon Allah.
Sallallahu.
Sai wani banza ce maka a shi bai yarda ba. To da muna buƙatar da mun san makaroma bai yarda ba.
Ƙwarai.
Kuma dole turan bai yarda ba.
Ƙwarai kuwa.
Waye na Ingilan nan shi ba bai yarda ba. Na Isra'ila bai yarda ba. Wani ma a nan ƙasa, a nan da magarama bai yarda ba.
Ƙwarai.
Rishin yardaka sai ka sa mu ma mu yarda.
A'a.
Mu muna bisa yaƙini.
Ƙwarai.
Mun san wannan ita ce addinin Allah. Kuma wannan shi Allah yarda shi, kuma shi Allah zai taimaka. Sai mu biya wani banza ya kama da shi biya mu shiga rudani. To da mun ba rudadde ba ne kai, ya za a wai dan gungu ya rude ka? Waye dan gungu ko? Ya za a yi wani musussuka ya sussuka ka? Waye musussuka kwa? Yanzu dan Allah ka fahimci sunna, ka fahimci alqur'ani, ka fahimci hadisin manzon Allah, duk irin bayanan da ƙwararrun malamai suka yi, irin su Imam Bukhari, irin su Abi Dauda, irin su Ibn Majah, irin su Ibn Munda suka yi maganganu akan tauhidi, irin su wannan Imam Baihaqi ya ka kitabut tauhid, irin kitabul iman na Ibn Munda, irin wannan kitabul usul i'tiqadi ahli sunna wal jama'a na Imam Lalaka'i, da manya manyan littattafai saboda shekara 1000 aka gyara su aka nuna maka ga hanyar nan. Duk ka zo a maka wannan bayanin, wai kuma shi ganin ka je kana tunanin wai dan gungu ya ce a'a ai in an mutu babu azabar kabari. Manzon Allah ya ce da azabar kabari, sahabbai sun yarda azabar kabari, kai a da magana sai ka riƙa shakka azabar kabari, alamun za a maka ne.
Allahu akbar.
Ana gama mu roke irin wannan banza. To waɗannan mutanen muke so ku shahe mana su daga cikin Ahlus sunna, ba Ahlus sunna ba ne. Kawai wasu ƴan dodorudu, ƴan duniya, marasa ilimi, marasa aqida, marasa addini, suna cikin mutane suna ɓata musu lokaci. Ba mu gayyace ka ba, mu ba buƙatar taimakon ka.
Ƙwarai.
Mu muna buƙatar taimakon ƴan uwanmu mu zo mu yi aikin musulunci. Allah shi yake da addinin shi zai kai shi ko'ina. Ni na san raunin da sunna ta yi a shekara ta 1991 da 92 da 93 da 4 da 5 da 6, billahi ladhi ba ta ƙara yin shi ba.
Ƙwarai.
Nan garin kai ka a wancan lokacin wanda ya mutu ga Hassan bai bi alaji kanshi, in ya dawo duniya ya ga wannan masallaci da sunna ne, wata faɗuwa da ya saki ba kawai da murga ma ba Alhaji Hassan Isa ba, murgayin Malam Hassan mai mai. Lokacin nan dan masallaci na musalla wanda aka jera duwatsu ake nema. Ɗan bidiya sun hana ayi. Sun ce juma'a ma ta hana ruwa.
Su ko su suka hana ruwan. Suna ƙin manzon Allah, suna cin arzikin manzon Allah, suna ƙin shi. Wai ahli suna suka hana ruwa. Wai me ya ka an tambayi wani malami, wai me ya kawo jinkirin ruwa? A watan 6 ne fa. Daman damanin Niger ai daga watan 6 zuwa watan 7 nan take sauka. Wai an yi irin ɗan jinkirin. Shi ke ne ta a'a, yau ai mata da suke tahiya tsirara ba sa buje, ba ku kake karantar da matan ba. Yau in zirta tahi, yau me lahinta? Lokacin da aka ba ku amana addinin ƙasar nan, aka ce ba wanda zai kula da addini, wa'azi ma sai wanda ko gwada zai yi. Tun daga 1960 aka taho, tun ma daga 1940 bature ya ba ku dama. Aka gangaro ku kuke faɗa a shi. Aka zo aka ba da ‘yancin kai, ku kuke faɗa a shi. Aka taho, aka taho, aka taho. Sai da aka zo 1900 da wajen 90. Kana aka fara samun sunna. To a wancan lokacin, ai duk wanda ya kalli da magara, ka taɓa zuwa ungo da bata gidan karuwa da magara? Ya min ita. Nan da magara su wai wannan da suka faɗa karuwa suke cewa wai mata ta ya tsirara. Ai matsala take ta. Me da yan gida suka ci ga fasara. Yace sa wannan kafirci, aka ce a'a malam kaga yana jayayya, yace wata sa ta kafirta, a je a kashe ta. Ya gaba wannan abin kuma ƴaƴan suka riƙa sawa, mata suka riƙa sa, ya haƙura da kafirci. Ko kuma yayi haƙura da jahili ne shi. Yace makarantar mata kafirci ce, ya zo ya buɗe, aka buɗe a gidan shi. Ba haka ba ne ƴan uwa, so muke mutane su wa Allah da manzon shi da'a. Waccan aya ta biyu da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa la tubtilu a'malakum. Kuma Allah da manzo da'a, malamai suka ce lalle haƙiƙa da'a Allah wajibi ce, da'ar manzon Allah ita ma wajibi, kun ba ɗaya bace. Farudduhu ila Allah war rasuli, komawa zuwa ga Allah duk duniya a yanzu ba inda zaka je ka ce nan da Allah ce ka zo wurin shi ya ma bayani. Qur'ani ne zaka ɗauko, to war rasuli zuwa ga manzon Allah, duk duniya ba inda zaka je ka ce na zo gidan manzon Allah yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne? To tunda ko haka nan ne sai aka yi cewa maganganun da manzon Allah ya da aikin da manzon Allah, ko kana so ka ce tunda manzon Allah ya zo bai yi magana, bai yi ba aiki, bai yi ba komi, amma kai ka isa ka yi magana a saurare ka, ka yi bayani har ka yi misali. Bai cikin Qur'ani, bai cikin hadisi, kai baka kafirta ba, amma wani in yayi kafiri ne. Kamar yadda aka tambaye musu suka.
Na'am.
Aka ramaka Allah, mutum ne ya saro mai gidan mai gare shi, bayan ya kama shi ya aje, sai kuma man ya ƙara, shi kuma wancan da yake da shi a gidan mai mai arha ne, ya za yi? Sai ce to ai misali ne, sai mutum ya ji ya saro mai a naira 2000 lita, yanzu da 900 dubu dubu, domin in bai sai da hiba 2000 sai 900 tara, in yake in da lita 100 yake sayowa, yanzu lita 90 zai sayo. Shi kuma kasuwanci gaba, wannan misalin da man fetur din da gidan man da yadda ake sai da man da naira akwai takurani. Najeriya akwai sun takurani, naira akwai sun takurani, amma ya zo ya tsuguna ya fiki fiki da ido yana maganan naira. Naira ta riƙe banza ce ma a kuɗaɗen duniya ba ita. In kai haka a moni ma baka samu naira. In ka je inda ake canji a Saudiya babu naira, ba a karɓar ta. Amma ya zo biki biki yana fiqihu da naira, abin da ma ba kuɗin kirki ba ne. Kuma yana fiqihu da tsadan mai in ya ƙara, kaga zancen kasuwanci naki, amma fa bai sha aya bai sha hadisi ba, minti 10 ya ba da amsa, mutanen sun gamsu. Amma idan aka ce ga wani malami Abubakar ya ce ko Umar ya ce, ya ce a wannan ƙarya ce, shi gaskiya yayi, waɗance me suka yi? To wannan ina gaya maka kowane ɗan bidi'a ka ji ce su da ƙwariya, babu wani ɗan bidi'a face yana da ƙiyayya da hadisin manzon Allah, wa'in ma gaba da gaba, wa'in ma direct ko indirect ko ta bayan fage.
Shi yasa za ka yi in aka ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ka taba jin dan bidiya karanta wannan hadisi? Dai karanta shi dan bai ma yarda ba magana annabi ce. Ka ji kwanan nan wani ke cewa inna hadhihi umma katabta ala 73 furqa kulluhum.